Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, hudubar mu ta yau tana bayani ne akan laduban yin ta'aziyya. Laduba na yin ta'aziyya idan mamaci ya mutu, ya ya kamata mu yi ta'aziyarsa, yaya tsarin yake, don kar mu bar abin da musulunci ya shar'anta mana mu koma al'adu na zamanin jahiliya mu shigar da shi kuma muna ganin cewa wannan addini ne. Allah maɗaukin sarki yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini da za a mai da ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bayan an mai da ku, za a yi tashin kiyama. Allah maɗaukin sarki zai ba kowa, zai cika kowa aikin da ya aikata. Abinda mutum ya aikata na alkhairi, Allah ba zai zalunce shi ba. Abin da ya yi kuma na saɓanin wannan, shi ma zai gani, Allah zai masa adalci a kan shi. Bayan Allah, Allah ya rubuta wa kowace rai, kowane mai rai, kowane iri ne shi, Allah ya rubuta masa mutuwa. So dukkanmu za mu ɗanɗane ta. Shekara 100 mai zuwa a masallacin nan ba za ka samu ko mutum ɗaya ba sai wanda Allah ya ƙaddara. Sai ɗaiɗai, ba kowa, sai waɗansu al'umman, sai wasu generation ɗin su ne za su zo su mamaye baya. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma duk abin da kuka aikata sakamakon shi yana nan, za a cika muku shi ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Wanda duk aka kau da shi, aka nisantar da shi daga wutar jahannama, kuma aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne sai dai jin daɗi na yaudara wanda baya ɗorewa. Jin daɗin baƙo da ya sauka a hotel. Duk a cikin ku wanda ya taɓa zama a hotel 5 star ko wani abu, za ka shiga za ka ga cewa wannan hotel ɗin kowane irin kayan alatu an tanadan maka shi, an sanya maka shi, ga gado da shimfiɗa, ga kayan shayi, ga kayan marmari, ga toilet mai kyau, ga shimfiɗu, ga kujeru, ga talabijin, ga komai. Amma ran da ka gama zaman ka in za ka fita, ko cokali baka isa ka fita da shi ba, baka isa ka ɗauki komai na hotel ɗin ka tafi da shi ba, don ba naka ba ne. To haka muka zo muka samu duniyan nan, Allah ya ƙayatar da ita da komai da komai. To duk abin da muke ta ƙoƙari muke hankoro, mu zagi ƴan uwanmu saboda mu tara abin duniya, mu ci amanan ƴan uwanmu don mu tara abin duniya, mu yi duk abin da za mu yi don mu tara abin duniya, sai ka tara kuma ka tafi ka bar shi salin alin. In duk garin nan za su taru su je jana'izarka, suna zuwa ba wanda zai awa ɗaya kan kabarinka, dawowa za a yi, an barka daga kai sai abin da ka aikata. So wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Saboda haka a wace aya Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ashe mutuwa fitina ce, mutuwa masifa ce. Duk wanda mutuwa ta faɗo musu a gidansu, to sun haɗu da abin da ya fi ƙarfinsu. Saboda haka babu shakka dole ne sai an tanadar wa mutane yadda za a sauƙaƙa musu wannan raɗaɗi na wannan mutuwa ɗin. Kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa kowane ne, tun daga kan mala'iku har zuwa mu ɗan adam da aljanu da ƙwari, dabbobi da komai, kowa zai bar ƙasa. Allah kaɗai shine zai gaji ƙasan da abin da ke cikinta. Wanda zai karɓi ranmu kuma shine mala'ikan mutuwa, kuma sunan shi kenan kamar yadda Allah ya raɗa mishi. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Wanda zai zo ya karɓi ranku shine mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku. Zai zo kuma zai zo ya ɗauki ranka, babu babba babu yaro, da wanda ya shekara 100 Da yaron da aka haife shi yau za a ɗauki ran shi, duk daidai ne, haka za a zo a ɗauki ran kowa. Kawai bambanci, mumini ana zare ran shi kamar yadda ake zare gashi a cikin kulli, haka zai samu. Fajiri da kafiri shi kuma zai ɗanɗana kuɗarsa. Ba dama, ba hanyar mutuwa, ba hanyar da za ka guje wa mutuwa, babu yadda za a yi ka ce ka ƙaurace wa mutuwa. Ƙul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ku ga ibaran fa innahu mulaqikum, ba kai ne kake jiran shi ba, duk inda ka je zaka gudu wa mutuwa. To mutuwa ita ce sai ka gudu, ka gama gudun, sai ka je ka same ta a tsaye a inda kake so, kake ganin cewa nan ne wajen tsira. Mutum ya ce ba zai shiga mota ba, sai motar ta zama ita ce ajalin shi. Mutum ya ce ba zai shiga jirgin sama ba, sai jirgin sama ya zama shine ajalin shi. Mutum ya ce duk abin da kake kaucewa sai ya zama shine ajalin ka kuma. To kuma idan ya zo din, bayan da za ka yi, dole ne ka karɓi mutuwan haka. Bayan Allah, saboda wannan masifa sai Allah ya shar'anta abubuwan da za a yi don a sauƙaƙa wa mutum. Aka shirya ta'aziyya, ka je kai ta'aziyya, shine ka je kai tasliya ga mamacin, ga 'yan uwansa, ga danginsa, ga matansa da 'ya'yansa da wanda suke kusa da shi, don ka sauƙaƙa musu wannan zaɓin raɗaɗin da suke ji. Ka gani? Shi sa in mutum ya je, ko da Hausa ko da Yarbanci ko da dukkan kowane irin yare, za ka iya masa addu'arsa, ka yi masa addu'a, ka gaishe su, sannan ka tashi ka tafi abinka, kamar yadda za mu yi bayani. Shi sa da Larabci za ka ga wani ya zo ya ce inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma. Wannan shine yake fassara mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma ata. Allah maɗaukin sarki lokacin da ya halicce mu dukkan mu nan, da waye shawara? Lokacin da aka baka ɗa ko ya, an yi shawara da kai? Farin ciki kawai kake, kai ma ka gan shi ne, ita ma uwar ta ji ɗan ne a cikinta, bata san yadda aka yi aka same shi ba. Lokacin da aka haife shi, kai ma ka gan shi ne kawai. Saboda haka kyauta ne, baiwa ce ta Allah maɗaukin sarki. Walahu ma akhas. Sannan in zai ɗauki mutum ba zai shawara da kowa ba, kamar yadda ya halicce ka bai shawara da kowa ba, in zai ɗauke ka kuma ba zai shawara da kowa ba. Kuma ba ruwan shi, bai barin wani don wani. Kamar yadda kake da kaji a akurki, ran da duk ka ɗauko kai niyan za ka yanka kazarka, kakan yi shawara da shauran kajin? Walillahi almasalul a'la. Kamawa za ka yi kawai, ba ruwanka da waccan kazar tana da shashaku da waccan kazar, waccan kazar tana da ƙawantaka da waccan kazar, wancan zakaran abokin shi wancan ne, wancan dan wancan ne, ba ruwanka da wannan. Kawai sai dai su ga an kama shi an je an yanka kuma a cinye. To kai ma kai wannan, balantana wanda ya halicci sammai da ƙasai ya halicce ka. Don haka ba shawara, sai dai ka ga kawai mutum kowaye shi, sai dai ka ga ya mutu. Saboda haka sai ka ce wa mutum azzama Allahu ajrakum wa ghafara limayyitikum. Allah ya ba ku ladan wannan bakin ciki, wannan rashi da kuka yi, Allah ya ba ku lada mai yawa. Shi kuma mamacinku Allah ya gafarta mishi. In ka gama wannan fa ka gama ta'aziyya. So maganan ka zauna a wurin kuma ba taso ba. Dan me zaka zauna kuma? Ka yi abin da ya kawo kai, ka tashi ka tafi abinka kawai. Zaka ɗora musu wani nauyi kamar yadda muka gani. Daga ciki ladabin shine maƙauta da suke kusa da wanda aka yi mutuwan da 'yan uwansa da abokanai za su yi abinci su kawo gidan mamacin, su yi abinci su kawo gidan mamacin, ba su zo gidan mamacin don cin abinci ba. Wanda yanzu wannan shine mu ya zama akasi. Duk wanda aka masa mutuwa, mutuwa biyu ake masa idan ya sa kan shi. Shine a maka mutuwa, ga raɗaɗin mutuwa, ga kuma raɗaɗin abin da za ka ci na wata guda za a cinye shi a kwana 3. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da labarin mutuwan a ɗan amminsa Jafar bin Abi Talib ya zo, a lokacin da aka kashe shi a gazwatul Mu'ta, sai yake cewa isna'u li ali Jafar da aman. Ku jama'a, ku je ku wa ali Jafar, ku shi wato dangin shi da ƴan uwan shi da suke nan, ku je ku yi abinci ku kawo musu. Faqad atahum ma yushghiluhum, lalle abin da zai shagaltar da su ya zo, ba za su iya ɗora abinci ba. To kun ji wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ku yi abinci ku kawo gidan mamata, ba a sa tukwane a girka abinci kala-kala na alfarma ya zama kamar gidan biki. To me bambancin mu da wayancan? Su ne in suna bakin ciki su yi biki su sha giya, in an musu mutuwa su yi biki su sha giya.
To kai kuma yau ka koma kana koma. Wannan ya nuna mana la tattaba unna sunan man kana qablakum, kun dinga bibiyan takon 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 su kenan, duk abin da suka yi sai kun yi. To wannan dukkan malaman mazhabobin sun yarda cewa yin abinci ga maƙota, ga 'yan uwa, ga abokanai da aminai, a kai gidan mamata shine sunna. Cin abincin wajen gidan da shauransu, wannan laifi ne, makaruhi ne. Ibn Qudama yana cewa yustahabbu islahi ta'am li ahli al-mayyit, yab'asu bihi ilaihim i'anatan lahum wa jabaran liqulubihim, fa innahum rubbama ishtagalu bi musibatihim wa biman yati ilaihim an islahi ta'am li anfusihim. Ana so a yi abinci a kai wa gidan mamata, a aika musu, a taimake su, a taimake su. Sa'an nan kuma wannan abin da ya zo musu zai shagaltar da su daga zama su shirya su yi abinci. Abincin ma ba zai yi ba, su abincin ma ba sa iya ci. In an kawo ma aka ga abincin ya zama yana ɗaci, ba za su iya ci ba. Amma abin mamaki, a wannan mujtama ɗinmu wasu ma za su je gidan mutuwa da leda suke tafiya, da leda da cokali. Akwai ran da wani daga cikin kunan yake ban labari, an yi mutuwan da ya zo ya ga irin abincin da ake ci, ya zauna ya ci abinci ya ƙoshi, ya gani ya ce Allah shi ƙara, Allah shi ƙara, Allah shi kawo irin wannan al'amari. To kaga ai an zama matsala kenan, abin da aka zo ta'aziyya aka zo ana Allah shi ƙara. To shi ya watakila bai samu cin abinci irin wannan ba sai a wannan lokaci. Saboda haka ba a so a ci abincin gidan, wato abin nan, in dai ba waɗanda suka zo baƙinsu da suka zo daga nesa. Dole ne wannan, tunda baƙinsu ne suka zo daga nesa, za su ba su min babul ikramul diyaf, ikramul diyuf. Saboda haka wannan bid'a ce mustaqabaha wanda yake mummuna. Imam Hattabil Maliki yana cewa amma islahu ahlul mayyit da'aman wa jam'un nasu alaihi faqad karihahu jama'atu wa adduhu min al bid'a li'annahu lam yunqal fihi shay'un wa laysa zalika mawdi'ul alwala'i. A cikin Jawahirul Mawahibul Jalil, sharhi Muktasar Khalil, yana cewa yin abinci ga masu mutuwa, ga gidan da aka yi mutuwa, mutane su haɗu su dinga ci, wannan jama'a da dama sun karhanta wannan, kuma suna ganin cewa bid'a ce, saboda ba a samu magabata sun yi ba. An yi mutuwa tun da kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ta mutuwa har sahabbai kowa, amma ba a samu ranar da zaka zauna ka ce ga gidan mutuwa an sa tukwanen abinci ana ta yi. To biki kenan ake yi. Wannan ya jawo ake kafa rumfuna. In dai wanda aka wa mutuwa za a zuwa musu taziya, to rumfuna na menene? Rumfuna na wanda za su zo su zauna ne. To duk gidan, dukkan garin ne mutanen aka musu mutuwa. To kamata ya yi a takaita abin, mu dinga rage bidiyo'i, kar mu dinga shigar da abubuwan da za su zo suna damun mu daga baya, mu kasa bambancewa tsakanin addini da kuma al'ada. Yan uwa masu albarka, abubuwan da ake yi a gidan mutuwa abin ya yi yawa, ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. Ya kai ga idan ka je ta'aziyya, in ba kai wani mashahuri ba ne, wala ba wanda zai kula ka. Za ka je kana salamu alaikum, ya aka ji da, ba wanda zai kula ka. Sai in an ga wuju mutane masu martaba a duniya wanda ake ganin su ne za a kula su, a tashi a karɓe su, a raka su, a yi kaza. Amma wani talaka ya je ba mai kula shi. Wata ta'aziyya ce, ya kamata duk mutumin da ya zo a ba shi dama ya yi addu'an da zai yi, a karɓe shi da mutunci, a ce Allah ya saka, ya tashi ya tafi abin shi. In aka ce kowa ya zo zai zauna, to wurin zai cika, ba za a samu abin da za a yi ba. Don haka ni an mutuwa aka kawo irin wannan abubuwan abincin da shauran, zan ce duk a karɓa a shiga da shi cikin gida a kulle. Dama ina da raina ba wanda ya kawo, to shikenan, yanzu tunda an mutu an kawo min, Allah ya samu zan samu abinci na wata 6. So ya kamata jama'a mu kiyaye da abubuwan nan. Addini ne, ta'aziyya addini ce, ba al'ada ba ce. Da ƙarshe muna addu'a ta musamman ga malaminmu, shehin malami, dattijo, ɗaya daga cikin tsofaffin almajiran Sheikh Abubakar Gumi, wanda garin nan da ya zo don Sheikh Abubakar Gumi Allah ya kawo shi, musamman ya taso ya taho ya zo ya zauna shekaru aru aru a nan, ya hayayyafa ya komai, tun yana saurayi ya zo yana zaune Juma'a kaman uku da suka shuɗe muna tare da shi a nan yake zama akan kujera. Shine Malam Awwal Muhammad Awwal At-Tahir, babban limamin masallacin Juma'a, masallacin Abba 33, wanda rana ita yau yanzu maganar da nake yi yana da ransa, amma kafin rana ta faɗi Allah ya karɓa abinsa. So Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kyauta bayansa, ayyukan shi na alkhairi da ya yi Allah ya kai masa. Sa'an nan shauran 'yan uwa da suka rasu, wanda muka ambace su da wanda ba ambace su ba, Allah ya gafarta musu. Akwai marasa lafiya wanda suke a yanzu haka suna kwance a asibitin, kamar Honorable Aminu Hamza Alkali, Aminu Zango Alkali yana nan a nan Garkuwa, muna fata Allah ya bashi lafiya. Akwai Alhaji Ahmad Rabiu Kwa, wanda shi ma yana nan asibiti a kwance. Duka wani lokaci mukan yi sallah da su a nan gurin, sukan taimaka kuma wajen gudanar da harkar masallaci, su ba da gudunmawansu. Gashi nan suna fata. Akwai manya-manyan malamanmu wanda kullum muke ambata, irin su Malam Isa Kainusu, gashi nan a kwance har yanzu ba magana, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Irin su Malam Abubakar Salihu, wanda yake har yanzu bai san ma inda yake ba, ga sunan limamin SMC, duk suna nan, da shauran yan uwa da ba su da lafiya. Wasu a nan ba su da lafiyan amma sun daure sun zo masallaci, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta matattunmu, ya yafe mana, Allah ya haɗa kawunanmu. Allah, wannan ruwa da ake malalowa wanda yake gashi nan har ya fara shiga gidajen mutane da gonaki yana ɓaɓɓarewa, Allah ka dakatar da shi, ka kai shi inda ba zai mana ta'adi ba. Ya muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mana damunar da za mu amfana da ita, ba wacce za ta cutar da mu ba. Muna roƙon Allah ya sa amfanin gona da muka yi amfani, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. A nan nake ganin huɗuban mu ta taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka ja mana babban sai. Cire mana baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya saka min da
Masa godiya.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، إن الله تعالى كتب على كل نفس الموت كائنا من كان. قال عز من قائل: كل نفس ذائقة الموت. وقال سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقال في سورة الأخرى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والذي يقبض أرواحنا هو ملك الموت، كما بين الله سبحانه وتعالى في قوله: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. عباد الله، لا مفر الموت لمن لا مفر من الموت. يقول سبحانه وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. عباد الله، فالموت مصيبة، فلذلك شرع الله سبحانه وتعالى ما يخففه من تعزية أصحاب الميت وأقربائه، ومن ألفاظ التعزية والدعاء للميت وتسلية لأهله كقولك: إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده لأجل مسمى، عظم الله أجركم وغفر لميتكم فاصبروا ولتحتسبوا. والأدعية في ذلك كثيرة عباد الله. ومن آداب التعزية من السنة أن يبادر الجيران والأقرباء والأصدقاء بصنع الطعام وإهدائه لأهل الميت، لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اصنعوا لآل جعفر الطعام فقد أتاهم ما يشغلهم. عباد الله، فالإمام الشافعي يقول: وأحب الجيران الميت أو ذي قرابته أن يعملوا لأهل الميت في يوم يموت وليلته طعاما يشبعهم، فإن ذلك سنة وذكرهم كريم، وهو من فعل أهل الخير قبلنا وبعدنا. معنى ذلك أن خلاف ذلك ليس من السنة فهو من البدعة، فكل ما ليس بسنة فهو بدعة. فقد أجمع أهل المذاهب كلهم على أن صنع الطعام لأهل الميت فهي سنة، أما أكل طعامهم فهو مكروه. كره جمهور العلماء لأهل الميت أن يصنعوا طعاما لتقديمه للناس، فإن الطعام يقدم لأهل الميت لا للناس لا للمعزي. ويكره اتخاذ ضيافة من الطعام من أهل الميت، لأنه شرع في السرور لا في الشرور، وهي بدعة مستقبحة. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، فإن أصل التعزية أمر مشروع قد ورد الشرع بالترغيب فيه، وقد كان سلف هذه الأمة الصالح يعزي بعضهم بعضا، إلا أنهم لم يجعلوا لذلك كيفية معينة، ولم يخصوه بقراءة القرآن وسور معينة، بل يرى بعضهم أن اجتماع أهل الميت للتعزية بدعة وضلالة، إلا إذا تعذر الأمر. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كل بدعة ضلالة. ويكفينا حديث العرباض بن سارية. نعم عباد الله، فقد ذكر أستاذ بروفيسور علي بنزا في كتابه بالهوسة Gadon Fiɗar Hausa، تكلم عن هذا، أن هذه العادة هي عادة جاهلية، إنما أخذناها من الجاهلية ثم أدخلناها في الإسلام. إذن فليحذر المسلم أي تحذير فيما يخص البدعة، فإن الله سبحانه وتعالى لا يؤجر على من ابتدع شيئا.
هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم مولاكم، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم بطانة الصالحة وأبعدهم بطانة السوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.